Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau na san duk wanda suka kalli fuskata za su ga annashuwa, farin ciki, domin na san darasin da za mu fitar darasi ne wanda yake mai faranta rai, musamman ga mace wadda take neman mijin aure, wala Allah a mijin ne yake so ya samu aure, yana so ya samu mace ta gari mai albarka, yana neman taimakon Allah yadda zai samu abin yin aure. To nikan ce wani lokaci, me yasa ba za ku yi riko da addu'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba? Lokacin da ya zo mashayar Madiyana, za a ce a wannan lokaci sai ya tarar da waɗansu makiyaya suna ta shayar da dabbobinsu. To a can gefen shi sai ga wasu 'yan mata guda biyu haka. Sai ce, to ku menene lamarin ku? Domin ya ga sun tsaya ba su shigo su masu shayar ba. Suka ce, eh, ga makiyaya nan suna shayar da dabbobin, suna so su ƙare ne domin su su matso, domin su 'yan mata ne. Shikenan sai ya zo ya tsaya akan lamarinsu, ya sha musu dabbobinsu. Bayan ya musu wannan abin kirki, to ɗaya daga sai ya juya ya tafi samu inuwa sai ya zaman shi. To bayan sun koma gida shine sai suke sanar da mahaifin, suke bashi labarin abin alherin da wannan baƙo ya masu, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To a lokacin ne mahaifin sai ya aiko ɗaya daga cikin 'yan matan nan cikin 'ya'yan shi, ya ce ta je ta gaya masa lalle mahaifi da ta zo ta yi sallama ta gaishe shi, take cewa mahaifina ne ya ce in zo in kira ka domin ya yi maka sakayya, ya kyautata maka saboda abin da kai mana na alheri na sha mana da dabbobinmu. To menene Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa bayan ya sha masu da dabbobin nan? Sai ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Da ya kalli 'yan matan nan guda biyu sai ya ga kai gaskiya yana sha'awa ya samu irin waɗannan yara, ya gansu da kunya da tarbiyya da tsari. To wannan addu'ar faja'atu ihdahuma, wannan fa'ul ɗin ko shi mukan ce duk addu'an da fa'un ta biyo mata baya, malamai sukan ce lalle wannan addu'a mustajaba ce. To rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun ita ce addu'ar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi ta sababa har shi mahaifin yarinya ta so shi, mahaifin ya amince da shi, ya aiko ma ya zo gashi an bashi ita. To ina kake ka ce kana neman aure ko baka da abun aure ko ya za? Domin a cikin bashi wannan yarinya sai da aka sababa mashi hanyar da zai bi don ya mallake ta. Kai ma an kai riko da wannan, Allah zai buɗe maka hanyoyin taskashi ta yadda za ka iya auren wanda kake so, musamman ki yi addu'an ko ka yi addu'an a lokacin da kake kallon shi wannan da kake so. Kana kallon shi, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kina kallon sa, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wallahi riko da wannan yana tabbatar da ikon Allah cikin samuwar mijin aure ko kuma ga wanda yake neman mata ta aure. Sannan da yawa malamai za ku ga sukan fitar da wannan addu'a cewa babu wanda zai riko da ita, musamman idan kana neman duniya da abin da ke cikinta ne, face Ubangiji subhanahu wataala ya kawo maka duniyar, ya kawo maka nesa kusa, face ya buɗe maka. Ille dai kawai ka tashi tsaye ka bi sabab domin Allah subhanahu wataala ikonsa da ƙaddararsa ta tabbata a kanka. Tare da fatar Allah ya arzita mu daga dama da hauni, gabar da yamma da arewa, kuma ya kare mu daga dariyar maƙiya. Assalamu alaika ya Rasulallah.